إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
بركة من السادوة أيو 19 ga watan uku miladiya ta 2024, wanda ya daidai da 9 ga watan Ramadan, hijira ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Muna cikin tafsirin mu na sura ta huɗu a cikin jerin surar Alƙur'ani, suratul Nisa'i. Mun kwana kan kuma aya ta 58, muka ce mun dawo a yau in Allah yadda za mu dawo kanta. Muna fatan Allah subhanahu wataala karɓa mana ibadunmu, Allah ya dace da mu da abin da muke karantawa, Allah ya fi muna da mu da iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu gaba ɗaya. Malamaki, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Dawo dai farko, dawo farko dai gaba ɗaya. Ya yi wani sanar.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl. Inna Allaha ni'ma ya'idukum bih. Inna Allaha kana sami'an basira. Jiya mun fara karanta wannan aya, muka ce bari mu dawo yau sai mu sake ɗauko tafsirin ta insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ce lalle Allah yana umurtar ku da ku ba da amana zuwa ga ahalinta. Idan kun tashi yin hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Lalle Allah ya zama madalla a wajen mai muku wa'azi. Allah ya kasance kuma mai ji ne mai gani ne. Al-Imam Qurtubi rahimahullahu ta'ala ya ce ita wannan aya ta ƙunshi manya-manyan hukuncen addini gaba ɗaya, wanda gaba ɗaya hukunce-hukuncen shari'a suna cikin wannan aya da Allah subhanahu wata'ala ya ambata mana a wannan bigiri. Al-Imam Mujahid ibn Mujahid a cikin tafsirinsa, Mujahid ibn Jabr, yana cewa Allah ta'ala ya umurce mu ne da mu mai da amana zuwa ga ahalinta. Sai ci dalilin saukar wannan aya, Allah ya saukar da ita ne yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ɗakin Ka'aba. Zuwansa Ka'aba Sai ya karɓi makulli a wajen Usman ibn Abi Talha, ya buɗe Ka'aba, ya shiga, ya gama mai zai yi a cikinta. Abbas ibn Abdul Muttalib yana kula da shayar da alhazai, siqayatul haram ko siqayatul hujjaj, wannan shine aikinsa. Sai ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hada mai aiki guda biyu, shayar da alhazai da kuma kula da makullin Ka'aba, wanda wannan aiki ne mai girma da wannan sahabi ko kuma a gidan Bani Shaiba suka shahar da shi na kula da makulli na ɗakin Ka'aba tun a jahiliya. A matsayin kuma amana da alƙawari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da su cewa su kame makulli zai shiga Ka'aba, kuma suka cika alƙawari suka bashi. Suna jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo musu da makulli, sai ga buƙatar Abbas ibn Abdul Muttalib ta motsa cewa yana neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bashi wannan makulli, ya zama aiki biyu ke da shi, ya kula da makullin Ka'aba kuma ya kula da shayar da alhazai ruwan Zamzam. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji bukatarsa, kamar ya amsa mai ita, yana cikin Ka'abar sai Allah ta'ala saukan mai da wannan aya: inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allah ni'ma ya'izukum bih inna Allah kana sami'an basira. Wanda ya zama kenan wahayi ne Allah ta'ala ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan kabila ko wannan al'umma sun kasance suna kula da Ka'aba da makullinta, da haka kada a ƙwace ta yanzu a hannunsu, a dawo musu da kayansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Usman ibn Abi Talha: khuduha ya bani Talha bi amanati Allah la yantazi'uha aw la yanzi'uha minkum illa zalim. Ku karɓa ku riƙe ta, amanar Allah ce gare ku, ba wanda zai ƙwace wannan makullin ko ya fisge shi a hannunku sai azzalimi wanda yake zalunta kansa. Allah ya bar wannan aiki amana ne a hannunsu tun a jahiliya, suna ba mu ɗakin Allah kulawa, suna ba shi ƙima. Don haka ko da musulunci ya zo bai ƙwace musu wannan ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wannan amanar makulli a wajensu, kuma Allah da kansa ya yi mai umarni da ya mayar musu da kayansu, kar a zalunce su, kar a ƙwace musu, kar a musu fin ƙarfi, kar a musu danniya, kuma kar a nuna musu fifiko, saboda kadai Abbas ibn Abdul Muttalib yana kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin babbansa, kuma kula da Ka'aba sharaf ne, ɗaukaka ce, daraja ce. Allah ya zaɓe ka ba kula da ɗakinsa ko da ba musulmi kake ba, wannan zabin Allah ne. Domin wani barna yake ma Allah a jahiliyar mu, amma Allah ya zaɓe su ya ba su kula da ɗakinsa, suna hidima ga ɗakin Ka'aba. Don haka Allah bai da ƙwace musu kayansu. Allah ya ce inna Allah ya'murukum, an kawo harfa guda biyu, harafi na farko da tawkid, inna lalle haƙiƙa Allah. Allah ya faɗi sunansa ƙarar a nan bismil jalala, ya ce inna Allah lalle haƙiƙa Allah ya'murukum, yana umurtar ku. Ka duba ga yadda Allah ya fito da sunansa baro-baro a wajen umarni dan ya nuna ma girman al'amarin. Yace muku inna Allah ya'murukum, bai ce inni amurukum ko da wani dalili ba, ni ina umurta ku, a'a, sai dai faɗi sunansa kai tsaye cewa inna Allah ya'murukum, dan ku duba girman al'amarin. Yayin da mutum yake magana ya faɗi sunansa, ya faɗi sunansa, sai ya gaji da faɗin maimaita sunansa, to yana kawo damirin suna. Amma yayin da Allah zai yi magana akan amanar, bai faɗi damiri ba, ya faɗi sunansa ƙarara, saboda mu duba girman al'amarin amana, da yadda Allah ya girmama lamarinta, da yadda kuma Allah ya nemi mutane su yi ta. Yace inna Allah lalle haƙiƙa Allah ya'murukum, yana umurtar ku, umarni ne daga na sama zuwa ga na ƙasa. Shine malamai suka ce malisti ila amrun ne istila'i, kamar yadda malaman usul fiqh suke faɗa, na sama ya baka umarni, to wannan umarni ne na wajibci, Umarni ne wanda ba ka da zaɓi a cikinsa. Abinda kada yake nema gare ka shine miƙa wuya da cika wannan umarni da Allah subhanahu wataala ya yi maka. Umarnin Allah na shari'a da kuma umarnin Allah kauni kashi biyu ne. Wannan umarni ne wanda yake na shari'a, ba ka da zaɓi a cikinsa, ba ka da kuma wani abin da za ka yi illa ka miƙa wuya. Kamar yadda Allah ya ce maka inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanat ila ahliha a nan, to haka wajaje da dama ma Allah ya yi umarni da mu zama masu miƙa al'amari gare mu. Allah ya ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan. Allah yana umarni da adalci da kuma kyautatawa. Da haka musulmi baya da zabi a cikin wannan umarni illa ya miƙa wuya yayi abin da Allah subhanahu wataala ya umarce shi. Amma al'amarin Allah kauniyu, wanda shi kana da zaɓin ka ga menene Allah ta'ala ya maka a cikin sa. Kamar yadda Allah ya ce maka inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wannan kauni ne, kai ba ka da zabi a cikin sa, ko ka zaba ko ka zaba, umarnin Allah ne. Amma da yayin da Allah ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanat, wannan umarni ne la mahalata la, ba makawa sai ka bi wannan umarnin, ba ka da zabi a cikin abin da aka umurce ka. Allah ya ce an tu'addu al-amanat, ku ba da amana, ku aji amana, ku miƙa amana. Ba ka da haƙƙi a cikin abin da aka baka na amana ka dinga wasa da shi, ko kuma ka dinga ƙoƙarin juya haƙƙin amana wanda Allah subhanahu wataala ya baka umarnin kiyaye ta. In aka ce amana mufradi ne, amma Allah ya ce al-amanat jam'i ne na me? Na amana. Saboda nuna maka abin da ake umurta ka da shi wajen saukewa ba abu ɗaya ba ne. Akwai amanar dukiya, akwai amanar ibada, akwai amanar magana, akwai amanar iyali, akwai amana ta al'amura ne da kullum shugabanci. Duka wannan ya shiga cikin al'amanat. Don haka wajibi ne mutum ya kiyaye amanar da aka bashi, kamar yadda Annabi Yaqub alaihi salatu wasalam ya ba mu ƴaƴansa amanar ɗansa, ya ce hal amanukum alaihi illa kama amintukum ala akhihi min qabl. Ya ba su amanar ɗansa kamar yadda yake ku kiyaye amanar da na ba ku irin yadda na ba ku amanar ɗana Annabi Yusufa alaihi salatu wassalam. Amana wajibi ne kiyaye ta tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Mun karanta surat Ali Imran, Allah ta'ala yana gaya mana wa minhum man in ta'amanu wa min ahli kitabi man in ta'amanu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanu bi dinarin la yu'addi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Akwai wanda ka bashi amana cikin wanda ba musulmi ma zai kiyaye amana, akwai wanda kuma ka bashi amana sai ka tsaye daka kamar za a buga, sannan zai kiyaye wannan amana da aka bashi. Ita amana akwai ta Allah subhanahu wataala ga mutane su bauta mai, kar su yadda su bauta wa kowa face Allah subhanahu wataala. Da ka wannan nauyi ne na amana, in Allah ya aza maka ita yana umarta ka da wajibcin sauke ta kamar yadda take da nauyi. Allah ta'ala ce inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa bayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya bijir al-amana ta bauta, amanar bauta da ya daura mana wajibcin amanar mu bauta masa. Kafin mu an daura musammai da kasai da duwatsu manya-manya, amma suka ji nauyin ɗaukar wannan amana da Allah subhanahu wataala ya daura musu. Amma kuma wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahulan. Dan adam yayi awun gaba da amana, ya ce zai karɓe ta, ya miƙa wuya ya karɓi amana. Allah ta'ala ce innahu kana zaluman jahula, mai yawan zalunta kansa ne kuma mai jahilta kansa ne da yawa. Da ka ci amana mai girma ce, Allah ya sanya ta tsakanin bayinsa. Akwai amana ta shugabanci ita ma, wanda ita ce dalilin wannan aya. Allah ya ba da amana ta makulli na ɗakin Ka'aba ga Usman bin Maz'un, kabilar Banu Shayba, wanda kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa da gare shi, aka sake mai da ita kuma ga wanda aka karɓa da gare shi. Sannan amana tana da nauyi, kamar da Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yake cewa wannan aya ta ƙunshi dukkanin haƙƙi da Allah subhanahu wataala daura wa bawa. Haƙƙin ya shafi sallah ne, ko zakka ce, ko kafara, ko kuma bakance, ko azumi da makamantan waɗannan.
Daga cikin abin da ake ba mu bawa amana su. Sannan amana wani nauyi ne da ake ba da ta ajiya wadda ake neman mutum ya sauke wannan ajiyar da aka bashi. Har yanzu amana tana daga cikin ilimi, ilimi yana shiga cikin amana. In aka baka amana ilimi, wajibi ne ka karantar da mutane abin da ka sani. Abin da baka sani ba, in suka maka tambaya kansa, amana ce ka ce musu ban sani ba. Kar ka ce ba za ku kure ni ba, duk abin da ku tambaye ni sai na gaya muku. Da haka kai ta ƙoƙari wajen ganin cewa sai ka kawo musu abin da ma baka sani ba. Wannan cin amana ne na ilimi, ka faɗi abin da baka sani ba. In Allah kuma ya sanar da kai, to wajibi ne ka sauke wannan amana, kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana. Mun wuce wannan a Ali Imran bara. Allah ta'ala ke cewa: wa iz akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna. Alƙawari ne na Allah tsakaninsa da bayansa cewa ya ba mu amanar littafi, ya ba mu amanar ilimi, mu bayyana shi ga mutane, kada mu koyi sirri na ilimin da Allah subhanahu wataala ya ba mu. Mun kuma ji a wannan ayoyi da muka karanta a baya a cikin wannan sura, a wannan tafsiri namu na bana, Allah ta'ala ya kama Yahudawa da rowa da suke da ita, suna hana ilimi kuma suna ɓoye abin da Allah ta'ala ya ba su, kuma Allah ya tsine musu albarka dalilin wannan. Don haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Allah ya bashi ilimi aka mai tambaya a kansa ya ɓoye, ulzima bihi lizamin min lizamin jahannam, za mai lizamin jahannama da wannan ilimi da ya ɓoye, ya sani ya ɓoye, ya ƙi ga mutane, to Allah ta'ala zai mai azaba. Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Shaida ta daga cikin amana. Idan mutum aka ɗauke ka matsayin shaida, to ka tsare amanar abin da za ka faɗi. Kar ka je ka faɗi abin da ba gaskiya ba, ko kuma ka ƙara daga abin da ba shi ne abin da ake tambayar ka ba. Allah zai ba hukuma, domin ka zama dalilin cutar da wani, to Allah kuma ba zai ƙyale ka ba saboda shaida ka ake amfani. Idan aka ce ka zo ka zama shaida tsakanin mutane, yi ƙoƙari iya iyawarka kaga cewa ka tsare harfa da ma'ana da aka tambaye ka shaida a kanta. Kar ka zo ka faɗi abin da zai zama implicated ga wani, saboda abin da za ka faɗi da shi ne za a iya sakin shi, ko da shi za a iya ɗaure shi, ko da shi za a zata mai da hukunci. Kar ka yadda ka ba da shaidar da ba ka tantance ta ba. Shi yasa in ka je kotu za a baka rantsuwa, ka rantse da Allah a matsayinka na shaida, za ka ba da shaida a iya iliminka, ba ƙage, ba sharri, ba faɗin abin da ba haka yake ba. Duk sai ka rantse da Allah, ka rantse da Alƙur'ani, sannan ka zo ka yi arwala ka ba da shaida. A tambaye kai musulmi ne? Ini musulmi ne. Ka yi imani da Allah? Ina yi imani da Allah. Na yadda babu ƙiyayya, babu gaba, ba ƙage, ba ƙazafi tsakana da wanda zan ba da shaida a kansa, wanda kuma zan ba da shaida domin shi ba wani abu ne na neman kariyar interest ba, a iya gaskiya ta ne zan fari. To mutum dole san cewa wani nauyi ne mai girma zai hau kansa na ba da shaida tsakaninsa da al'umma. Kamar yadda a koda yaushe idan kana nema a ba da shaida a kanka, kake nema a faɗi gaskiya, to haka duk wanda za ka ba da shaida kansa shi ma yana neman ka faɗi gaskiya, kar ka tauye kuma kar ka zalunce shi. In ka san ka kiyaye wani abu, ka manta wani abu, ko wani abu ya ɓuya gare ka na shaida, kar ka bayar, kar ka bayar, sai ka yi haƙuri da shaidar gaba ɗaya, saboda kafin in ka bayar zai iya zama an ɗauki wani ɓangare ne a cikin abin da ka kiyaye, wanda baka kiyaye ba baka faɗe shi ba, zai zama dalilin cutarwa ga wannan bawan Allah ta kama kanka. Ana rawaitowa daga cikin basira da kaifin hadda da Allah ya ba ma Abu Abdurrahman ko kuma Abu Abdullah Ubaidullah Muhammad ibn Shihab al-Zuhri rahimahullahu ta'ala, wata rana ya wuce da almajirinsa a wani gari, suna yin fada, wasu mutane suna bakin rijiya sai suka suna fada, shi kuma ya tsaya ɗiban ruwa don ya sha kuma su yi guzuri da shi da almajirinsa. Lokacin da suka zo suka tarar da wannan mutane suna fada, amma cacan baki ake yi, kuma baya jin yaransu. Wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, amma bai san me suke faɗi ba. Bayan sun wuce aka je kotu, wannan ya kawo ƙarar wannan, ina shaidar ka Cewa kai ne mai gaskiya? Ce wallahi dai babu kowa wajen sai wani mutum da wani yaro, to kuma ban san inda suke ba. Don haka alƙali ya hukunci akan wannan shaidu da babu shi, aka yi hukunci da abin da wancan yake so a yi hukunci da shi wanda ake ƙara, saboda babu shaida da za a yi kama hujja da shi. Bayan wani lokaci mai tsawo, Imam Zuhuri ya dawo ta wannan garin zai wuce, ya sake ɗiban ruwa saboda ya sa akwai rijiya a garin. Wannan bawan Allah sai gan shi ya ke ta cikin garin, sai ce alhamdulillah malam, kai ne na ke nema tsawon lokaci, ina neman ka zama shaida tsakanina da ɗan uwana akan abin da ya faru. To amma kuma an nemi Zuhuri ba a gan shi ba. Shine sai ya ce masa shaida ce nake nema ka bayar. Yana magana Zuhuri baya gane, yana magana baya gane. Ya dai lallaba Zuhuri ya kai shi zuwa ga wannan alƙalin. Alƙali ya mai larabci, Zuhuri ya amsa, ya ga alaman malanta a tare da shi. Ya ce wannan ne ce kai shaidan sani, rana kaza sun yi husuma da abokin samayyarsa, kana wajen. Sai Zuhuri yake cewa ƙwarai kuwa ina iya kiyaye fuskar mutumin da wanda suke husuma da shi, amma suna magana ne da yaren da bana ji, don haka ni ba zan iya ba da shaida kansa ba, amma zan iya maimaita maka abin da na ji wannan yana faɗi da abin da na ji wannan yana faɗi, ko da ko ban san ma'anar ba, na haddace magana da suka faɗi. Kaifin hadda kenan. Sai malami ya ce mashi faɗi in ji. Sai ce wannan ya ce ka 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 ka, wannan ya ce gul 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 gul. Shi ba ji yake, amma dai ya haddace abin da aka faɗi tsawon wannan lokacin. Yana faɗi sai alƙali kalli wannan mutumin da yake ƙara, ya ce haka aka yi, ya ce haka aka yi. Wanda ake ƙara kuma ya ce ka ji abin da wannan ya ce, ya ce ka ce kaza ka ce kaza, haka ne? Ya ce to gaskiya shi ne abin da ya gudana tsakanin da wani. Ya ce me yasa ka bari na zalunce shi, na mai hukunci akan zalunci? To kaga shaida tsakanin mutane amana ce, in ba za ka iya kiyaye ta ba, kar ka yadda ka yi alkafara ka ce za ka iya shiga cikin wannan a ba da shaida. Waɗansu mutane tsaye suke a bakin kotu a biya su su ba da shaidar zir dangane da haƙƙin wani da yake kan wani. Wannan za su yi bayani a lahira, kuma Allah ta'ala zai musu hukuma da azaba dangane da haƙƙin mutane da suke shiga cikinsa. Allah tsare mana shiga haƙƙin mutane. Tsakanin mace da mijinta akwai amana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin cin amana mutum ya sadu da iyalinsa, ta zo tana ba da labari a cikin ƴan uwanta ko ƙawayenta. Haka nan shi ma mutum ya zo ya sadu da iyalinsa, ya je na ba da labari a cikin jama'a. Wannan cin amana ne, tsinuwa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Amana tana da girma ya koyan uwa musu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zo yana gaya maka wata magana, ya ce maka wani sirri ne wannan, to kar ka da ka gaya wa kowa. In mutum ya zo zai ma magana bai ce ma sirri ba ne, kaga ya kalli hagunsa, ya kalli damansa, ya kalli bayansa, ya ga ba kowa, sai ya gaya ma magana, to wannan magana ta zama sirri, amana ce. Tun da kaga ya kalli nan, ya kalli hagu, ya kalli dama, ya duba baya, ya duba can gaba, ya tabbatar da babu kowa, sannan ya gaya ma maganar nan, to wannan maganar da yake gaya ma sirri ce. Dan da yana so wani ya ji, ba zai yi waje waje ba, ya ga kowa ko na wajen. Amma tun da ya kalli gefe, amana ce, amana ce. Kar ka gaya ko balle ga wani ya zace wani zan gaya mata magana, ni ma fa sirri ne, amana ce a gaya kai ma amana. Ina ta zama amana? Ina ta zama amana? Ai sirri tsakanin mutum biyu ce, da ya kai ga mutum uku ya zama labari, ba sirri ba ne, labari. Domin duk wanda ya fitar da shi ba za ka tabbatar da waye ya fitar da magana. Wanda ba ka tsammani ya faɗa sai ga shi ne ba. Kana wa mutum kallon babba, kai ka yi ƙarami ma ya kula maganarka, sai ga kuma girmansa ya faɗo ƙasa, ya je na gulmarka. Ka ga babban mutum yana gulmar ƙaramin mutum.
Wanda ba daidai ba ne wannan zubar da mutunci. Allah ya tsare mu.
Amin.
Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah ya umarce mu da mai da amana zuwa ga ahalinta. Ahalin amana shine duk wanda cancance ta. Idan ibada ce, Allah ne cancanci ibada. In dukiya ce, mai ita ne cancanci kayansa. Idan alƙawari ne, wanda aka yi shi cancanta ka bashi alƙawarin da aka yi da kai. Allah ya hana mu cin amana, domin cin amana yana daga cikin cin amana shine canza ma'anar alƙur'ani ko hadisi. Wanda ya canza wannan ya ci amanar Allah, ya ci kuma amanar manzansa, kuma ya ci amanar mutane. Allah ta ce ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ku wanda suke masu imani, kar ku ci amanar Allah, ku kha'inci Allah, kuma ku ha'inci manzansa, kuma ku ci amanar junanku. Allah ta'ala ya hana, alhali kuna masu sani. Allah ya hana wannan. Ya daga cikin amana da al'amarin ta yake da girma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya ta zama abun kula a tsakanin mutane. Abu Dharr al-Ghifari, kamar yanzu hadisin Bukhari da Abu Dawud da waninsa, ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nema a bayi shugabanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce masa innaha amana, shugabanci amana ne ya ka Abu Dharr. Wa innaha yawm al-qiyamati khizyun wa nadama. Ita amanan nan a gobe al-qiyama damƙa ce ta Allah da kuma nadama. Dan haka illa man akhadha bi haqqi, sai wanda ya riƙe amanan nan da haƙƙinta ya sauke ta, bai ci amanar mutane ba, bai yi abin da Allah ta'ala baya so ba. Wa adda allazi alayhi, kuma ya sauke haƙƙin da aka ɗaura masa. Da haka kuma amana ya daga cikin alamar tashi alƙiyama to zartar da amana. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza dhiyat al-amana fantazir as-sa'a. In aka tozartar da amana, ku jira tashi alƙiyama. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, ta yaya za a tozartar da amana? Yace idza wusila al-amru ila ghairi ahlihi fantazir as-sa'a. In aka tozartar da amana, amma tozartar da amana shine jingina al'amari ga wanda bai cancance shi. Ita amana nauyi ce da kuma cancanta. Duk wanda bai cancanta ba, ba a dora mashi ita. Wanda ya cancanta kuma shi ake ba shi ita. Da haka Allah ta'ala ya kira mu da mu zama masu kiyaye ta. In ka ci amana, Allah ta'ala ba zai ƙyale ka ba, zai maka hukunci irin na masu cin amana. In ka kiyaye amana, Allah ta'ala kuma zai taimake ka a wajen kiyaye ta. Allah ta'ala ce wai za hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. In kun tashi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Mutane suna buƙatar a musu adalci. In ka neman zaman lafiya tsakaninka da al'umma, to shine kar ka zalunce su. In ka zalunce su, Allah ta'ala ba zai ƙyale ka. Domin kowane mutum yana da buƙatar a mai adalci, sawa'un namiji ne ko mace ne, musulmi ne ko wanda ba musulmi ne. Wala jirmannakum shan'ana qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ya hana mu zalunci dan wani na kusa gare ka, wani baya kusa gare ka, ya zama ka zashi hukunci, kai hukunci na sauƙi ga wanda yake kusa gare ka, wanda baya kusa gare ka kuma ya zama ka zalunce shi. Wannan ba shugabanci ne, ba kuma kiyaye amana bace. Al'amari ne wanda Allah baya kaunarsa, domin Allah baya son zalunci, kuma ya haramta zalunci a kansa, ya sanya shi kuma tsakanin ku zama mai haramun da kar ku zalunci. Allah ya hana mu zalunci, kamar yadda zuwa hadisul qudus, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tuzalamu. Allah ya haramta zalunci ma kansa, ya sa shi kuma tsakaninku ya zama haramun. Dan haka kar ku zalunci junanku akan abin da Allah subhanahu wataala ya haramta muku yin zalunci a gare shi. Sannan shi hukunci yana kasancewa ne tsakanin mutane, har tsakanin dabbobi ana buƙatar hukunci. Ana buƙatar hukunci ya zama akwai adalci a tsakaninsa. Idan wannan dabba ta zalunci waccan, sai ga Allah ta'ala ya saka ma wannan dabba a gobe alƙiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Hatta dabba mai ƙaho da mara ƙaho za a yi musu hukunci a gobe alƙiyama. Wadda take da ƙaho ta zalunci mara ƙaho, a lahira za a maima wannan da ƙahon a ce kirama. In suka rama sai a ce kunu turab, ku zama turbaya, ku zama ƙasa. Adalci da shi ne Allah tabbatar da sammai da ƙasai. Zalunci bai cancanci ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Don haka gare mu, mu ma haramun ne. Shi yasa Allah ta'ala ce wai za hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. In kun tashi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Sawa'un mutane ne da suke kusa da kai, ko mutane da suke nesa da kai, ko musulmi ne ko kafiri ne, duk wanda zaka hukunci kai adalci. Allah ta'ala ce wai za qultum fa'dilu walau kana za qurba. In kun tashi yin magana, ku faɗi magana ta adalci, ko da kan wanda yake kusa gare ku ne. In shaida gaskiya ta kama ku bara kansa, ku bara shaida kansa cewa wani shine baya da gaskiya, wani azalimi ne. Amma kar ku ci amanar juna saboda wani ina tare da shi suna shari'a da wanda ba na tare da shi, in shiga manawa, in shigar mu wancan, in yi ƙarya, in haɗa da rantsuwa. Wannan al'amari ne mai girman laifi a wajen Allah subhanahu wataala. Da haka Allah ce wai za hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. In kun tashi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci, saboda shine kadai zaman ku lafiya, shine kadai miƙewar ku tsakanin ku da Allah. Allah ya ce an ya kawo abin da yake na tabbatarwa a tsakanin ku ya zama adalci, da shine za ku yi hukunci tsakanin ku. Saboda adalci ne Allah ya tsaye da sammai da ƙasai. Duk wanda ya zalunci wani, Allah ba zai ƙyale shi ba, saboda kishiyar adalci shine zalunci da wuce gonar iri. Don haka Allah ya umarce mu da mu yi adalci a tsakaninmu. Adalcin nan ta fuskar kiyaye hukuncin Allah da kiyaye dokokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shari'anta muna, duk suna ƙarƙashin hukunci ga Allah da kuma hukunci da Allah ta'ala ci ayi a tsakanin mutane. Duk wanda ya kalli adalci zai ga ya dace da zamantakewar mutane gaba ɗaya. Wanda ya kalli zalunci kuma zai ga bai dace da zamantakewar mutane gaba ɗinta. Musamman idan kai shugaba ne, kana da al'umma da kake jagoranta da yawa, wajibi ne ka kalli individual differences, ka kalli ahwal shakhsiyya. Wannan mai zafin hali ne, wannan mai sauƙin hali ne. Baya yiwuwa ka ɗauki sanda ɗaya ka yi musu hukunci gaba ɗayansu. Dole adalci a shugabanci shine ɗaukar sanda mai tsanani ka ɗaura ta kan mutum mai tsanani mai taurin kai, ɗaukar sanda ko mai sauƙin hali ka ɗaura ta kan mutum mai tafshin hali. Amma yayin da kuma ka ɗauki sanda ɗaya kace za ka yi musu hukunci gaba ɗaya, zai zama akwai zalunci da rashin adalci akan hukuncinka. Idan al'umma kaza sun yi laifi, baya halatta ka ɗauki hukunci ɗaya ka azama dukkanin al'umma gaba ɗayansu. Abin da ya dace shine ka duba su waye masu laifi, ka yi musu hukuncin da ya dace da su. Su waye ba su da laifi, ka yi musu hukuncin da ya dace da su suma. Kamar yadda Allah ya zama mai adalci yayin da aka yi mana na Aisha radiyallahu anha ƙazafin zina, Allah ta'ala ya ce hukuncin kala biyu ne. Waɗanda suka yi yaɗa labarin a yi musu bulala, amma wanda ya ƙirƙiri labarin kuma a ƙyale shi sai ya zo zai haɗa Allah. Allah ta'ala ce wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun alim. Oga kwata-kwata ya da azaba mai raɗaɗi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, azaban azim. Su kuma wannan Allah ta'ala ce a musu bulala, fajliduhum 80 jalda wala ta'khudhu lahum wala taqbalu lahum shahadatan abada. Kar ƙara karɓace da su saboda sun zama masu yada labarin ƙarya. Amma wanda ya ƙirƙiri labarin kuma Allah ce kar wanda ya taɓa shi, a ƙyale shi sai ya zo zai haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah ni'imma ya'izukum bih. Allah ta'ala ce madalla da Ubangiji ta'ala da yake muku wa'azi da wannan kalma. Asalin kalmar ni'imma ya'izukum, ita kalmar ni'im kalma biyu ce, ba ɗaya bace asali. Akwai ni'am na ni'ima da kuma ma al-mausula. To haɗuwar harufa guda biyu masu kamanceceniyar juna, mimun da mimun, inna Allah na'am da na'am da ma, kaga ga mimun ga mimun, sai aka idghami ɗaya cikin ɗaya, sai zama ni'imma ya izukum bi. Ma dalla da abin da Allah yake muku gargaɗi da shi, yake muku wa'azi da shi. Allah yana muna wa'azi, yana ja muna hankali da mu zama masu kiyaye dokokin Allah, da kar mu ƙetar iyaka, kada kuma mu shiga haƙƙin ƴan uwanmu a wajen hukunci ta fuskar adalci da abin da Allah subhanahu wataala ya ce a kiyaye. Inna Allah kana sami'an basiran. Kadai Allah ya kasance mai ji ne kuma mai gani ne. Allah yana ji yana gani, kamar yadda ya zo a hadisi Abu Huraira ya ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai karanta mana wannan ayar, inna Allah ni'ma ya'izukum bi inna Allah kana sami'an basira, ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙi yatsunsa guda biyu, da wannan babban yatsa da mabiyinsa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora hannunsa babban yatsa cikin kunnensa, ya ce inna Allah kana sami'an, wannan kuma ya daura shi aka idanunsa ce basiran. Allah yana ji kuma yana gani. Allah yana jin abin da kuke faɗi kuma yana ganin abin da kuke aikata. Ba abin da zai iya gare shi ta fuskar umarni da adalci da yayi da ba da amana ga ahalinta. To duk abin da kuke faɗi Allah yana jin ku, duk abin da kuke yi Allah yana ganin ku. Haɗuwar wannan sifofi guda biyu a wannan waje na nuna girman Allah subhanahu wataala da jalalarsa da azamarsa da kibriya'unsa wanda ya ke dukkanin halittunsa. Duk abin da kai ma wani bawa Allah na jin ka. Allah yana jin duk abin da baka ji. Abin da baka ji Allah na jin sa. Yana gani abin da baka gani. Da haka karku yadda ku saba masa ta fuskar magana ko kuma aiki. Duk abin da kai Allah na kallon ku. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sannan kuma yana jin duk abin da kuke faɗi. Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakum. Aisha radiyallahu anha take cewa sadda wannan mata ta zo tana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace tana magana ne kasa kasa akan matsalar mijinta, amma ni ina kusa da ita amma wallahi bana jinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kadai ne yake jinta, amma Allah na saman bakwai ya ji abin da ke faɗi. Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allah sami'un basir. Kaga a nan ma Allah ne mai ta inna Allah sami'un basir, Allah yana ji kuma yana gani. Wannan sifofi guda biyu suna ƙara nuna mana girman Allah da ɗaukakarsa da kuma cikar kamalarsa. Duk abin da bayi suke yi Allah ta'ala na sanar da shi, babu abin da ke ɓoye ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mu sake kallon wannan ayar azubi na biyu mu gani. Allah ta'ala ce mana inna Allah ya'murukum. Allah da kansa ne yayi magana, da kansa ne yayi magana, ya ce inna Allah ya'murukum, lalle hakika Allah yana umurtar ku da ku ba da amana ga ma'abotanta, kada ku danne amana saboda al'amari ce mai girma. Ita kuma amana mai girma ce, akwai amana mai babba, akwai amana karama, dukkaninsu kuma suna shiga cikin wannan amana ɗin, domin Allah ya yi umarni a kiyaye ta. Domin sifar mumini ce kiyaye amana, sifar munafiki ce cin amana. Allah cikin suratul mu'minun ya faɗa akan muminai, wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'una. Su muminai suna kiyaye amana, suna tsare ta. Sannan ta amana ta shafi kuɗi kamar yadda muka faɗa, ta shafi kuma abin da ba kuɗi ba, duk Allah subhanahu wataala ya ce a kiyaye ta. Kuma duk wanda ya kiyaye amana yana cikin waɗanda Allah ta'ala yake kusanto da su kusa gare shi. Yayi bayanin, za mu tarar da aya a gaba inda Allah ta'ala yake cewa inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takul lil kha'inina khasima. Kai lauya barista da zaka je kotu ka je ka kare ƙarya, Allah kai zai mu azaba saboda shi ya kasa ƙarya, ya kasa kare ƙaryar da yake ita, kai kuma ka zo kana kare masa ƙaryarsa, Allah zai maka azaba akan wannan gobe alƙiyama. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya umuce mu da mu ba da amana ga ma'abotanta. Yace Abdul amana ila man itamaka man itamanaka wala takhun man khanaka. Ka ba da amana ga wanda ya baka amana, kar ka cuci kuma wanda ya cuce ka, ƙyale shi. Wa atbi'ul hasanata sayyi'a tamhuha wa khaliqun nasa bi khuluqin hasan.
Wanda ya cuce karka cuce shi, ƙyale shi. Sannan kuma malamai na cewa duk wanda ya baka amana, duk wanda ya baka amana, in ta bata ba za ka biya shi, saboda al-mu'taman aminu, wanda aka amince ma shi ma amintacce ne, in amana ta bata ba zai biya ba. Amma yayin da aka duba ga akwai sakaci a wajen batar amana da aka baka, wannan dole sai ka biya ta, dole sai ka biya. Haka nan yayin da na baka amana sai ka ɗauka ka ba mu wani kace ya bani, hannun mutum na uku sai ta salwanta, to kai sai ka biya ni, saboda shi ban amince mai ba, kai na amincewa. Ko da ko kai ka amince masa, ni ba amintacce ba ne a wuri. To sai ka bari kayan ya salwanta a hannunsa, to kai za ka biya ni, shi kuma ba zai biya ka. Kuma yadda saboda ba shi na ba, kai na ba. Da ka wajibi ne ka biya wanda ya baka amana, domin da wancan ake so a bawa sai a bashi, amma tunda ba a bashi ba aka baka, to kar ka yadda ka ba mu wani, domin duk wanda ke cin amana munafiki ne. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alamun munafiki guda uku ne. Ayatul munafiq salat, alamar munafiki guda uku ne. Idza hadatha kadhaba, in yayi magana ya ƙarya, wa idza wa'ada akhlafa, in yayi alƙawli ya saba, wa idza atumina khana, in aka bashi amana ya ci amana. Da haka dole ka kiyaye amana ta wanda ya baka amanarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'min man amanahu an-nas ala dima'ihim wa amwalihim. Mu'mini ko wanda yake amana shi ne mutane suka bashi amanar dukiyarsu da kuma jininsu. Da ka yadda ka ci amanar mutane. Daga cikin ladan da zaka samu a matsayinka na mai kiyaye amana, a matsayinka na shugaba, zaka samu inuwa a arshin Ubangiji a gobe alƙiyama, a ran da babu wata inuwa sai wannan inuwa din ta Allah subhanahu wataala. Daga cikin su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa sab'atun yuzilluhum Allah fi zillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Sai ce daga cikin al-imamun adil, shugaba wanda ya kasance adili. Har yanzu amana, daga cikin amana shine bautawa Allah iya iyawarka. Fattaqullaha mastata'tum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Inna umurce ku da wani al'amari ku zo mun iya iyawarku. Ita kuma amana ana kallon mutumin zai iya ɗauka ne a bashi, ana kallon wanda zai iya ɗaukar ta a bashi. In an zo fagen fama, fagen yaƙi, amana ce a kalli mutum mai ƙarfi a bashi jagorancin mutane, sannan a kalli mutum mai khibra da wayewa da basira da hangen nesa a bashi shugabancin mutane. Kara kalli mutum da ƙiƙi wanda bai iya lissafi ba, baya da haɗe kwaɗayinsa, baya da kula da haƙƙin wasu, yana da haɗama, a ɗauki amanar mutane a bashi. Wannan ba daidai ba ne, domin amana shine ka iya ba da taka rayuwar wajen kare mutane. Shi za ka ganin in ka hau jirgin sama sai a ce ma kana cikin aminci, saboda an ba amintacce tukin ka ne. Domin daga cikin haƙƙinsa shine shi ba zai fita daga cikin jirgin ba sai kowa ya alƙawari ne, alƙawari ne. Suna cewa wanda ke cikin jirgin sama ya fi zama safety sama da wanda ke cikin mota. Saboda cikin mota wani mahaukacin zai zo mun Kano, yana gudu zai zo haɗa ku da kwalta ya jefa ku rami. Amma pilot da pilot wannan ba zai gudu zai ci karo da wannan ba. Kowa na tafiya ne akan amanar iya gurin da aka ba shi dama yau, baya karawa baya rage. Ka kula, kana shiga jirgi, idan crew suka ce maka za ka sauka ne nan da awa 1 da minti 15, da izinin Allah wannan lokacin za ka sauka cik. Akwai kiyaye amana. In suka ce ma za mu yi tafiya ne akan elevation kaza da height 40,000, to za ga kan wannan za su tsaya ba su maka. Sai idan an samu matsala sai su ce maka to mun samu matsalar sararin samaniya, da haka za mu ƙara da mita kaza ko da feet 5,000 ko da feet 10,000, ko kuma sama akwai matsala, sanyi ya yi yawa yana taɓa mana na'ura, za mu sauko ƙasa da ƙafa 10,000 ko ƙafa 7,000 Yanayin da ba za mu ci karo da giragizai ko mu kasa ganin gaban mu. Akwai aminci a ciki. Sannan kana shiga za su ce maka in case of gobara ko in case of matsala, ga rigaran da aka sa maka ta iska tana nan ƙarƙashin kujerarka, ka ɗauko wata karata, akwai wata mabusa a gefe da za ka kama ka hura sai iska ya cika ka, sannan zai ka shiga. Kuma akwai ƙofofi a yayin da kake muke nuna maka, ko ta hagu ko ta dama, akwai biyu a baya, akwai biyu a tsakiya, akwai biyu a can ƙarshe. Duk amana ce. A gaya ma ba za ka mutu. Kaga wata yarinya ta sha necktie, ta sa hula kamar jirgin ruwa, ta yi kwalliya tana maka bayani. Daga duk inda ka je za su gaya ma, za ka sauka waje kaza, akwai matsala kaza. To wannan amana ce, amana ce. Inda babancin amana da aka tozata ba, da babu wanda zai kuka da wani a bayan ƙasa, babu wanda zai kuka da wani. Amma rashin amana ne yasa kowa na kuka da ɗan uwansa. Babba ya danne ƙanana, ƙanana suna zalunta babba. Miji ya ci amanar iyalinsa, matan gida an ba su kuɗi sun yada shi. Yaro, akwai labarin da muke karanta, ba sani ba gaskiya ne ko ƙarya ne. Yaro ya je makaranta, principal ya ce a gaya ma malaman aji kowa ya zo naira 5 5. Malamin aji ya zo ce an ce zo naira 7 7. Yaro ya koma gida ce mama ce kowa zo naira 10 10. Mama ta gaya baba an ce yara fa kowa je 15 5 ba gobe. Ta ga ɓarawo kan ɓarawo kan ɓarawo kan ɓarawo. Zan ba gaskiya ne, ƙarya ne, labarin dai ina ta ganin shi a WhatsApp. Haka nan da wanda ya ce wai sun je sun yi robbery a banki, sun yi sata. Da suka yi sata suka zo suka kwanta, sai ƙaramin ya ce oga ya kamata lissafa kuɗin nan kafin garin Allah ya waye. Ya ce me ya kake gaggawa? Za ka ji labarin nan muka sata, za ka ji labarin ya talabijin. Garin Allah ya waye ji an ce an yi fashi a banki an saci miliyan 50. Ya ce tun ɗauko mu ƙirga. Da ya ƙirga sai ga abin da suka ɗauko miliyan 15 ne suka ɗauko. Sai su ka gani shi ma manaja ya ƙara nashi. Da suka ga mun yi ƙaramar sata, mun buɗe musu ƙofa sai suka yi babbar sata, suka je duk a haɗa lissafin cikin namu. To ka ga miliyan 50 muka sata ba 15. To al'umma dole sai sun kiyaye amana in suna son a su zauna lafiya. Hatta da addini akwai amana. Kana ba da limanci ga jahili. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ummul qaum aqra'uhum li kitabillah. Wanda bi kowa ilimin littafin Allah ya jagorance, wanda bi ku ilimi ya jagorance ku, amana ce. Kada wanda kawai ke shi ya kowa jahilci ya zo ya jagoranci mutane. Sawa'un jagoranci na duniya, jagorancin lahira, duka ɗaya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa babu wani mutum da Allah zai ba jagoranci al'umma ya mutu yana mai cin amanar mutane a jagorancin da aka ba shi, face Allah ta'ala ya haramta mai shiga aljanna. Sai Allah ya haramta mai shiga aljanna saboda ya zalunci al'ummar da aka ba shi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowa mai kiwo ne, kuma kowa sai an tambaye shi dangane ga bashi kiwon da aka bashi. Shugaba mai kiwo ne akan al'ummarsa, za a tambaye shi akan kiwon da aka bashi. Haka mai gida mai kiwo ne akan iyalinsa, za a tambaye shi akan kiwon da aka bashi. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta, za a tambaye ta kiwon da aka bata. Bawa ko yaron gida mai kiwo ne akan dukiyar ubangidansa, za a mai tambaya dangane ga wannan amana da aka bashi. Shugabanci bala'i, shugabanci bala'i. Allah muna roƙonka, Allah ka karɓi rayuwarmu babu wani shugabanci al'umma a kanmu. Duk mai nema ya gama duniya lafiya, to wanda ke nema ya gama duniya lafiya, kake da kai shugaban ƙasa, karka da kai gwamna. In jarabawar Allah ta faɗo kanka, to ka nemi a taya ka addu'a. Amma ba wani alkhairi ba ne wannan, ba wani jin daɗi ba ne. Kana gwamna sai ne dan kana gwamna menene? Imani gari ko me kabiru?
Shugabanci musiba ne. Mutane kake ganin ba su yi da girman Allah ba, suke taɓo kowa da fafutuka sai an ba su. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, su mutane suka shigo gida suka ce, "Ya Rasulullah, ba mu shugabanci." Yace, "Duk wanda ya shigo nemi shugabanci ba ma bashi, ko wanda ya kwaɗayin sa ba ma bashi." Abdurrahman bin Samura yana cewa ya zo don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shugabanci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Abdurrahman bin Samura, kar ka nemi shugabanci. Idan aka baka ita ba tare da ka tambaya ba, aka kira ka aka baka appointment, ka karɓa, sai Allah ta'ala ya taimake ka akan ta. In kuma kai ka nema, sai a ƙyale ka dubara, kuma dubara ka ba ta taimaka maka." Abu Dharr Ghifari, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana tsaye, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Abu Dharr," ya ce, "Ya Rasulullah, ka bani shugabanci, ka ba mu wani gwamna, ka ba mu wani gwamna, ni baka bani." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa, "Abu Dharr, innaka rajulun da'if, kai mutum ne mai rauni, wa innaha amana, wa innaha yawm al-qiyamati khizyun wa nadama, illa man akhadha bi haqqiha akhadhaha bi haqqiha wa 'adda alladhi alayhi fiha." Yace kai mutum ne mai rauni, zuciyarka akwai tausayi da yawa, ba za ka tsayawa kwato mutane yaƙin su. Dan haka kar ka yadda a baka shugabanci, kuma kar ka yadda a baka dukiyar maraya ka kula da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi. In ka saka da rauni, kar ka dukiyar mutane. In ka da rauni, kar ka ba amanar matan mutane, dan za maka tambaya akan wannan amanar a gobe alƙiyama. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa kowa idan ya nemi shugabanci, Allah zai ƙyale shi da wannan shugabancin da ya nema, kuma ya zame mai bala'i da nadama a gobe alƙiyama. Amma ka nemi taimakon Allah, in aka ɗaura maka nauyinta, Allah zai iya agaza maka ya taimake ka wajen sauke ta. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna nasi an tahkumu bil 'adl, inna Allah ni'ma ya'idukum bih, inna Allah kana sami'an basira. Za mu shiga aya ta biyu.
Ya ayyuhal ladina
Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula. Zai yi ai
Kila ko rabin ta ne dai.
Ko rabin ta yi? To ai rabi.
Gaba farko ta ba'a.
Ka gar da mutane mutane zama yawa gare ta.
Tana da yawa.
Tana da yawa. In dai ba tafsirin gidan sarki Kano za mu.
Minti 8 gare.
Mun karanta ba raba sai mun karanta ba na ba.
Ko ka kula da.
Eh, to kula da ko? To jama'a, ga dai amana dai har yanzu akan mu. Iyaye su ma amana ce akan mu. Mai masu wakafin naira 1000 a wata domin taimakon addini da gina musu rijiyoyi wanda sun ga samun lada bayan mutuwarsu. A Jaiz Bank ake sa wannan naira 1000 ne duk wata a wannan lamba kawai 0010966800. Lambar wayar masallaci kuma 09162227026. Muna ƙara dai sanar da dattijai da muke son mu buɗe musu karatun Alƙur'ani bayan Ramadan, wanda muke son su ma su fahimci saƙon Allah su kuma san dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ba mu ikon yi gaba ɗaya. To bari mu tsaya sai mu amsa wannan tambayar. Ko nema addu'a ne? Wannan ce, assalamu alaikum malam, ina nema addu'a game da abin da ya faru da ni shekaran jiya a ranar Lahadi. Barayi sun shiga gidana sun kwashe min duka dukiyoyina da shanu da tumaki. Ubangiji Allah ta'ala mai maka da alkhairi, Allah mai maka da alkhairi, Allah shirye da su su kuma Allah shirye da barayin nan. Duk abin da muke tsoro da abin da yake mana barazana, Allah shiga tsakaninmu da shi. Allah ta'ala ya yi mana damuwarmu.
Da mun gama sai.
Allah kai ka halicce mu, kai ka umarce mu da mu roƙe ka za ka amsa. Muna masu tawassuli gare ka da kaskanta da kawunan mu gare ka.
Wannan bawan Allah ma yana garin su shi ma ba zaman lafiya sosai.
Ya Ubangiji Allah, to kuma garin kuma zaman lafiya ko?
Wani gari ne? Sage-sage? To ina ne sage-sage? Nan ne sama ko? To kuma Ubangiji Allah ba ku zaman lafiya. Allah ya yi mana damuwar gidan mu gaba ɗaya. Allah mu roƙe ka da sunayenka mafiya kyawu da sifofinka madaukaka. Ya Allah, dukkan wanda suke cikin damuwa, wanda suke tare da mu a nan wajen tafsiri, da wanda ba sa tare da mu a wajen tafsiri, da wanda suke tare da mu a kusa, da wanda suke tare da mu a nesa, Ubangiji Allah ya yi ma kowa damuwarsa.
Amin.
Ya Allah, mu bayan ka ne masu sabo gare ka, mun saba maka a ganganci, mun saba maka kan kurakuranmu. Allah duka kar ka kama mu da laifukan da muka aikata.
Amin.
Allah ka yafe mana, ka gafarta mana.
Amin.
Allah ka sanya mu cikin bayan ka managarta. Allah ka sanya mu cikin aljannarka. Allah ya gafarta mana zunubanmu, ka sanya mu cikin aljannarka. Allah ya gafarta mu iyayenmu, ka tausaya musu, ka tausaya mu iyayenmu ya Allah, ka sanya aljanna ce mu ko musu. Allah ka raba su da bala'in wuta, ka raba su da bala'in kabari, ka raba su da bala'in rayuwa. Allah ka sanya iyayenmu gidan aljanna. Allah ka sanya iyayenmu gidan aljanna. Allah bayinka ne masu rauni, su suna sabo gare ka. Allah ka kauda kanka daga kallon sabon su, kai lulluɓe su da rahamarka ya Allah. Ya Ubangiji Allah ka gafarta mana zuri'anmu. Allah ka gafarta mana zuri'anmu gaba ɗaya, ka shirye mu da su. Shugabanninmu da ka daura musu nauyi na shugabancin, Allah ka taimake su, Allah ka taimake su, Allah ka taimake su, ka agaje su. Allah ka ba su ikon sauke wani nauyi da ka ɗora musu. Mu da muke bayi da muke mabiyansu, Allah ka ba mu ikon yi musu da'a da biyayya, su kuma ka sanya musu tausayin mu ya Allah. Allah akwai bayinka da ake bin su ba suka da yawa. Allah ka shiga cikin lamarin mu wajen biyan basukan mu. Allah ka biya mu da basukan mu. Ya Allah, duk wanda ke da damuwa ko bakin ciki ko tashin hankali ko wani bala'i ko kangarewar yaro ko kangarewar yarinya ko rashin zaman lafiya da makwabci ko rashin lafiya zaman lafiya da iyali, Allah ka sulhunta tsakanin kowa da ɗan uwansa. Allah ka gafarta mana zunubanmu gaba ɗaya. Allah ka amince da mu daga abin da muke tsoron sa. Allah ka ba mu ilimi mai yawa mai albarka.
Amin.
Allah ka ba mu ilimi mai yawa mai albarka.
Amin.
Allah ka ba mu ilimi mai yawa mai albarka.
Amin.
Allah ka ba mu ilimi mai yawa mai albarka.
Amin.
Su kuma kuɗi Allah ka ba mu na biyan buƙata.
Amin.
Allah su kuma kuɗi ka ba mu na biyan buƙata. Allah kar ka ba mu kuɗin da za su hana mu zaman lafiya. Kar ka ba mu kuɗin da za su hana mu zaman lafiya. Kar ka ba mu kuɗin da za su hana mu taimaka ma junanmu. Allah ka yaye mana ba hasada da baƙin ciki da damuwa da baƙin cikin ƴan uwanmu da hasada su. Allah duka ce ta cikin zukatanmu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirk wal mushrikeen wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.